وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 4 ga watan 6, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 2, 2019 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Darasinmu na ƙarshe, idan ba manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 150. Yau kuma da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 151, wanda kuma wannan shine zai zama darasinmu na 76 a cikin karatun da muka faro daga Fatiha. Haka ayat da malam zai karanta, faɗin Allah ta'ala: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Wannan ayar, bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙare bayani akan abin da ya faru na juya alƙibla da aka yi daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, bayan Ubangiji ya kammala mana bayani akan wannan babbar ni'imar, to sai aka biyo bayan wannan ni'imar da bayani akan wata ni'ima wacce take mai girma. Aka biyo bayan waccan ni'ima ta juya alƙibla da bayani akan wata ni'ima wacce take mai girma, da ita ce ni'imar aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam domin ya zo ya shirya da duniya. Allah ta'ala ya ce: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina. Da Allah ta'ala ya ce kama arsalna fikum rasulan a zuwa ƙarshen ayar, ayar tana da sila da abin da ya gabata a baya, wato tana da sila, dangantaka mai ƙarfin gaske da ayoyin da suka gabata, domin wannan kafin ɗin da aka buɗe ayar da shi kafin tashbih ne, na ce masa kafin tashbih. Sannan ya zo fi mawdi'i nasbin akan cewa na'at ne na wani masdar mahzuf, ma ɗin nan kuma masdariya ce. Da haka za mu kaddara shi da cewa kamar Allah yana cewa: laqad hawwaltu al-qiblata ila shatr al-masjid al-haram. Hakika na juya muku al-qibla zuwa sashen masallaci mai alfarma, li utimma ni'mati alaykum itmaman misla itmami ni'mati alaykum bi irsali rasul sallallahu alaihi wasallam fikum. Ma'ana, na juya muku alƙibla ku kalli sashen masallaci mai alfarma irin yadda na cika muku ni'imata, ko kuma domin in cika muku ni'imata gare ku, domin in cika ni'imata a gare ku irin cika wadda na yi ta aiko muku da manzo, irin cikawar ni'ima ko cikakkiyar ni'imar da na yi muku ta aiko muku da manzo.
Ni'imta ku da wata babbar ni'ima ta aiko muku da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ce wadda take ba kankanwa ba. To kuma haka na cika muku wannan ni'ima ta juya muku da alƙibla, domin wancan ni'ima ta aiko da manzo, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana ita ne domin amsa addu'ar Annabi Ibrahim da kuma Annabi Isma'il alaihi wassalatu wassalam, wanda suka ce: "Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim." Ayat da muka wuce a baya, a lokacin da suke daga harsashen ɗakin Ka'aba, sun roƙi Allah cewa: "Ya Ubangiji, ka aika wani manzo a cikinsu da zai riƙa karanta musu ayoyinka, sannan ya sanar da su littafi da kuma hikima," wato sunna, wato abin da ya shafi bayanin littafin da kuma fassara shi da bayanin hukunce-hukuncen da yake ciki, sannan ya tsarkake su, domin kai kai ne mabuwayi wanda yake mai hikima. To wannan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi ita ce Allah ya karɓa. Da Allah ya karɓi wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim da kansa Annabi Isma'il, to sai ya aiko mana da manzo wanda shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai bayan an aiko mana annabi, to ƙarƙashin wannan annabin kuma sai aka ni'imta mu da wata ni'ima ta juya mana alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. To su Allah yake so ya nuna mana girman wannan ni'imar ta juya mana alƙibla zuwa Ka'aba. To sai Allah ya ce: "Yadda na cika muku wannan ni'ima ta juya muku alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, to kamar haka ne, kamar irin wannan ni'imar ne na abin da ya faru a baya na aiko muku manzo da ni." Ma'ana sai aka mayar da aiko manzon shine mushabbahan bihi, aka mayar da shi, aka sanya irsal din shine mushabbahun bihi, sai aka mayar da shi shine mushabbah, al-mushabbah kuma shine juya al-qibla. Kamar ana cewa kamar yadda aka juya muku al-qibla nan ba ƙaramin ni'ima bace, to haka ne kuma za ku fahimci cewa ni'imar aiko muku manzo da Allah ya yi shi ma ba ƙaramin ni'ima bace. Sai aka kwatanta ni'imar juya mana alƙibla wajen nuna girman wannan ni'imar da ni'imar da aka yi mana a baya ta aiko mana da manzo. Ina ba ta fahimta. To shi yasa sai aka mayar da irsal din, aiko manzon, shine ya zama mushabbahun bi, shine abin da aka kwatanta waccan ni'ima da shi, domin ni'imar aiko manzo ta fi ni'imar juya alƙibla girma, ta fi ni'imar juya alƙibla zama ashab, domin inda ba aiko manzon ba, to maganar sha'anin juya alƙibla ma bai taso ba. Saboda haka ƙarƙashin zuwan wannan manzon ne aka ni'imta mu da wannan ni'imar ta juya alƙibla, shi yasa aka bayar da irsal din ya zama shine mushabbahun bihi. To haka wasu malamai suka faɗa. Ma'ana kamar yadda na yi muku babban ni'ima ta aiko muku manzo, to irin haka ne na yi muku ni'ima ta juya muku alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Wasu kuma malamai suka ce a kalmar ko lafazin kama arsalna zuwa ƙarshe yana da sila ne da abin da zai biyo baya, ba abin da ya wuce ba. Wannan mun ɗauki, mun faɗi maganar farko shine malaman da suka ce wannan kama ɗin tana da asali, kama arsalna fikum rasulan tana da sila ne da abin da ya gabata, shine bayanin da muka yi yanzu. To wasu malamai su kuma suna ganin a'a, wannan jumla ta kama arsalna zuwa ƙarshe tana da sila ne da ayoyin da za su zo nan gaba. Sai kasance wannan kafin ɗin kafin ce lil muqabala, ta zo ne lil muqabala a kafin ɗin kenan. Wannan kafin ɗin da aka ce kama lil muqabala ce. Sai zama yadda za mu fassara jumlar, ai kama arsalna fikum rasulan minkum yu'allimukum ad-din al-qawim wal khuluq al-mustaqim wa manahtukum hadhihi an-ni'mata fadlan minni wa karaman fazkuruni bishukri 'alayha azkurukum bi rahmati wa sawabi. Ma'ana kamar yadda na aiko muku wato ainihin wannan manzo daga cikinku wanda yake koyar da ku addini wanda yake miƙaƙƙe, yake koyar da ku ɗabi'u wanda suke kyawawa, na yi muku ni'ima wadda take babba domin falalata da kuma karramawata a gare ku. To saboda wannan ni'imar da na yi muku, fazkuruni azkuru, ku tuna ni sai in tuna ku, gode, wato ku gode min, kada ku butulce. Kenan wannan jumla din, ko in ce wannan aya din tana da sila ne da ayoyi da za su zo nan gaba wanda za mu karanta in akwai lokaci insha Allah. Fazkuruni azkuru, haka wasu malamai suka ce. To duk wanda ka ɗauka za ka ga fuskokin duka biyun, za ka ayoyin tana iya bayar da wannan ma'ana, ko dai mu danganta su da abin da ya wuce, Kamar irin ni'imar da aka yi muku ta juya wannan ni'imar da aka yi muku ta juya muku alƙibla ta yi kama da ni'imar da aka yi muku ta aiko muku da manzo. Kamar haka ne, kamar yadda muka yi cika muku wannan ni'imar, to wannan haka ne muka cika muku waccan ni'ima ta farko ta aiko muku manzo. Ko kuma ya kasance kamar yadda muka yi muku wannan ni'ima ta aiko muku manzo, to ku gode wa Allah ta hanyar tuna shi, shi ba kuma ya tuna. Fazkuruni azkuru. Irin yadda ne muku wannan ni'ima, kamar yadda ne muku wannan ni'ima ta aiko muku manzo, wanda ni'ima ce ba kankanuwa ba, wanda wannan karramawa ce ba kankanuwa ba, to ku tuna ni, ku ambace ni, in ambace ku. Shine abin da zai zo nan gaba. Duka wasu malamai sun ambaci wannan. Saboda haka da Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan, wannan nunun din da Allah ya ce arsalna, kama arsalna, malamai suna kiranta nunul azma, wato nunun ce ta nuna girma da kuma kasaita. Ubangiji yana so ya nuna muku girmansa, ba wai nunun bace da take nuna jam'in alloli. A'a, nunun ce ta nuna girman Allah. Kamar kai ne ka ce mu ne muka yi muku kaza, muka yi muku kaza, alhali kai kadai ne kai abu. Wannan ana kiranta nunul azma. Da haka Allah ya ce kama arsalna fikum, kamar yadda muka aika a cikin ku. Kalmar fikum tana da alaka ne da arsalna da ta gabata, sannan sai aka gabatar da ita akan maf'ul ɗinta, akan maf'ul bihi, wanda shine rasulan, kama arsalna fikum rasulan. Kenan kamata ya ce kama arsalna rasulan fikum, amma sai aka gabatar da jumlar akan maf'ul ɗinta. Wanda suka ce ta'jilan bi idkhali surur, da a gaggauta shigar da farin ciki a cikin zukatan masu sauraro, a cikin zukatan wanda ake goranta ma wannan ni'imar, a nuna cewa manzan a cikin su aka aiko shi. Amma sai aka fara gabatar da cewa a cikin ku, sannan aka kawo maganar manzan, don ya zama an gaggauta sanya musu farin ciki kafin a yi bayanin abin da aka yi musu na ni'ima. Shi yasa da Allah ya ce fikum, kama arsalna fikum, wanda ake nufi da fikum a nan su ne mu'minai al-muhajiruna wal ansar, wato mu'minai daga cikin muhajirai da al-ansar. An gaya musu wannan dan a tunatar da su ni'imar Allah da ya musu ta hanyar aiko da wani manzo a cikinsu, wanda yana daga cikin wato mutanensu, yana daga cikin zuriyarsu, kabilarsu, domin wannan shine abin da zai fi sauƙaƙa musu su shirye zuwa ga addinin da ya zo da shi. Domin yana magana ne da yaransu, duk abin da zai faɗa ba sa shan wahala za su fahimta. Shi yasa aka aiko shi a cikinsu, wanda ɗan uwansu ne, sun san shi, kuma wanda yake amfani da yare irin nasu. Wanda Allah ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya ce hakika mun yi babbar kyauta, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, hakika mun yi gagarumar kyauta, mun yi babbar baiwa ga mu'minai. Me ya kyautar da aka yi musu? In ba'asa fihim rasulan min anfusihim, a yayin da Allah ya aika musu wani manzo daga kawunan su. Kaga fihim ana nufin mu'minai kenan, al-muhajirun wal ansar. Duba da waccan aya da Allah ya ce laqad manna Allahu, sai ya ce alal mu'minin. Allah ya ce in ba'asa fihim rasulan min anfusihim, a yayin da ya aika musu wani manzo daga kawunan su, yatlu alaihim ayatihi, da yake karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yake tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yake koya musu littafi da hikima, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, alhali sun kasance can farko kafin zuwa wannan manzon suna cikin bata bayyananne. Da haka da Allah ya ce kama arsalna fikum, wato kama arsalna fikum, fikum ana nufin mu'minai. Da haka Allah ya gaya musu cewa a ni'imar da Allah ya ta aiko manzo, ya aiko shi ne a cikinsu. A nan in muka lura sai Allah ya ce fikum, amma kuma sai bai ce ilaikum ba, bai ce kama arsalna ilaikum rasulan ba, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul muzammil. A suratul muzammil ana cewa inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasulan. To inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum. Can sai aka yi amfani da lafazin ilaikum, mun aika manzo zuwa gare ku, amma kuma nan sai ya ce me? Kama arsalna fikum, kamar yadda muka aika a cikin ku. To me bambancin can da nan? Can an ce ilaikum, nan an ce fikum. Malamai suka ce can abin da yasa aka ce ilaikum, can muqami ne na ihtijaji, can muqamul ihtijaji ne, can hujja ake so a kafa musu, hujja ake so a kafa musu. Su kafirai ne ake magana da su, Da sauran wanda aka aika manzon zuwa gare su. Da haka nan mukami ne na ihtijaji, shi yasa aka ce an aika manzon zuwa gare ku da aka kafa musu hujja, kamar yadda aka aika manzo zuwa ga Fir'auna. Amma kuma nan mukami ne na imtinani, nan mukami ne na bayyana ni'ima. Da aka sai aka ce fikum, a cikin ku. Da aka lafazin a cikin ku ya fi a ce zuwa gare ku. Da ana iya aika manzo zuwa gare ku, amma ba naku ba ne, ba dan cikin ku ba ne, ba a cikin ku yake ba. Amma kuma a nan kaga cewa a cikin ku, wannan ya fi zama ni'ima ko kuma ya fi zama bayyana ni'ima a kan can. Shi yasa suka ce nan mukami ne na imtinani, shi yasa aka ce fikum, manzon a cikin ku aka aika shi a cikin ku, ku mu'minai, mutanen Makka da Madina da sauran sassa wanda suka karɓi musulunci, mu'minai kenan. Da Allah ta'ala ya ce kama arsalna fikum, sai ce rasulan. Kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda muka aika wani manzo a cikin ku. Rasulan ɗin nan sai ya zo na kira. To wannan na kira din ba litankir ba ce, na kira ce wanda ta zo littazim, domin manzon sananne ne, amma kuma sai aka kawo shi na kira dan a nuna girmansa, kamar a ce kamar yadda muka aika wani irin manzo mai girman sha'ani a cikin ku. Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan, sai ce minkum, ko kama arsalna fikum rasulan minkum. Kalmar minkum ita ma ɗin nan fi mawdi'i nasbin ce, domin sifa ce ta rasulan. Wanda ake magana da su a nan a cikin wannan aya ko a cikin wannan lafazi na minkum su ne al'arab, ana maganar Larabawa kamar da wasu malamai suka fassara. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da minkum a nan shine ai min jinsikum. Kenan ko ya zama minkum ay min al-arab, minkum al-arab, daga cikin ku ku Larabawa, ko ya zama minkum daga cikin ku ku ɗan adam, ko jinsin ɗan adam, kowanne yana iya ɗauka. In muka ɗauke shi daga cikin ku ku Larabawa, su ma Larabawan ai ɗan adam ne. To in mun kassashe shi da cewa minkum ana nufin Larabawa, kaga ana son a nuna sha'anin Larabawa da kuma sha'anin wato abin da ya shafi a harshen Larabci da kuma matsayin Larabawa a cikin al'umma. An faɗi haka dan a girmama sha'aninsu. In kuma muka ce min jinsikum, dan a nuna shi annabin jinsin ku ne. Ni'imar aiko annabi ya zama jinsin ku domin ku fahimci juna da shi, domin ku samu fahimtar juna, domin inda annabin ba jinsin ku ba ne, to ba za ku fahimci juna da shi ba. In aka aiko muku aljani ko mala'ika, ba yanda za a yi ku iya koyan abin da ya kamata daga wajensa, sai ya fi ku kuzari, ya fi ku ƙarfi, ya fi ku sauri. Aljani zai iya zuwa Maka ya dawo cikin 'yan awanni, kai ya za ka yi? A gani ya fi ka kuzari, haka bai yiwuwa a ce a aiko maka wani jinsin da ba naka ba. Shi yasa Allah ta'ala da kafirai suke cewa me yasa ba aiko mana mala'ika ba? Sai Allah ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa la labasna alaihim ma yalbisun. Allah ya ce inda a ce mun mayar da shi mala'ika, annabin da za muka aiko, inda mun sanya shi mala'ika ne shi, to la ja'alnahu rajulan, da dole sai mun aiko shi a cikin sifa ta mutum. Ko da mala'ika ne, dole sai mun juya shi ya koma mutum, dan ba za su iya fahimtar juna da mala'ika ba a cikin sifarsa ta mala'ika. Idan mala'ika ya zo a sifarsa ta mala'ika, ba da za a yi ka tsaya ba a gabansa ka saurare shi. Annabi ma da ya fi ka ƙarfi, ya fi ka shaja'a, ya fi ka jarumta, da ya ga mala'ika a cikin surarsa da Allah ya halicce shi, tsorata ya yi. Har yanzu yana cewa matarsa zammiluni, zammiluni. To balantana kai. Shi yasa Allah ya ce inda zan aiko shi, inda zan aiko mala'ikan ma, to da dole sai na mayar da shi mutum. Ma'ana sai an aiko shi a cikin surar mutum. Allah ya ce kuma wala labasna alaihim ma yalbisun. Sannan kuma da mun rikitar a kansu irin abin da ya rikitar da su game da annabin. Ma'ana abin da ya rikitar da su akan annabin suka ƙi yadda da shi, to ko mala'ikan aka aiko shi dai zai ƙara rikita su. Dan ba za a aiko shi matsayin mala'ika ba, mutum za a aiko, zai ce kuma ai mutum ne. Ba za su yarda da shi ba. Haka rikicin da ya koro su, shi kuma ko da mala'ikan aka aiko dai zai sa za su sake faɗawa cikin irin wannan rikicin. Dan ba yanda za a aiko shi a surarsa ta mala'ika. To shi yasa sai Allah ta'ala ya ce minkum, ai daga cikin ku, ko jinsin 'yan adam. Kaga wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam jinsin ku ne, kuma wannan daraja ce da wato daraja, wato ainihin darajtawa ne ga ɗan adam. A ce Annabi Muhammadu jinsin ka ne, to ya kamata ka yi alfahari da wannan. Ka ji daɗi, ka yi alfahari. Allah ya aiko, ya zaɓi zaɓaɓɓen halittunsa. A cikin dukkanin halittunsa sai ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sai ya zaɓe shi a cikin mutane. Kaga wannan wato darajantawa ne ga ɗan adam. Kamar da ya ce walaqad karramna bani Adam. Allah ya ce mun Jinsin ‘yan adam. Shine Allah ta'ala ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum. A cikin abin da Allah ta'ala ya na aiko manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin al'ummar Larabawa ko kuma a cikin ‘yan adam, wannan ni'ima ce wadda take buƙatar ƙarin godiya. A koyaushe ka tuna cewa annabi Muhammad jinsin ka ne, to ya kamata ka ji daɗi kuma ka ƙare wa godiya akan wannan. Domin aiko manzon Allah a cikin mu ko kuma a cikin al'ummar Larabawa, in mun ɗauke shi akan wanda suka khassasa shi akan cewa ana nufin al'ummar Larabawa, to aiko manzo a cikin al'ummar Larabawa wannan zai fi sa su yarda da shi, domin sun san shi, sun san sha'aninsa, sun san sirarsa, sun san ɗabi'unsa da halayensa. To wannan sanin da suka yi masa shi zai sa su yi gaggawar mai su yi gaggawar imani da shi. Shi yasa wanda suka fi kowa saninsa su suka fi kowa saurin imani da shi. A ranar da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da da'awa ta musulunci, mutum hudun da suka yi imani da shi a wannan ranar makusantansa ne: matarsa Khadija, sannan kuma abokinsa Abubakar Siddiq, sannan wanda ya dan amminsa wanda yake zaune a gidansa Ali bin Abi Talib, sannan yantaccen bawansa shine Zaid bin Haris. Su ne a ranar farko da annabi ya fara maganar musulunci, ranar suka musulunci. Da ya zo yana cewa Abubakar, wai yanzu misali Abubakar, idan na ce maka ni manzo ne, Allah ne ya aiko ni, wai za ka yarda? Sai ce ai na yarda. Tambayar shi yake dan gudun kada ya ce masa ni manzon ne. Abubakar ya shakka, ya ce misali, alal misali, yanzu sai yanzu in ce maka ni manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ni, wai za ka yarda? Abubakar ya ce ai na ma yarda, domin ya san yana tambayar sa ne dan ya ji mai zai ce. Kai tsaye ma kafin ya ce shi manzon ne, ya ce na ma yarda kai manzon ne. To kaga wannan me yasa Abubakar ya yi saurin gaskata annabi? Saboda ya san shi, ya zauna da shi tsawon shekaru, ya san ɗabi'unsa, ya san halayensa. Shi yasa aiko manzo a cikinsu wannan shine zai fi sa su saurin imani da shi. Sannan kuma a cikin abin da Allah ya na aiko manzo a cikinsu, kaga akwai darajantawa da kimantawa wato a gare su. A yadda Allah ya aiko wato khatami rusulihi min hadhihi al-umma, a yadda Allah ya aiko cikamakin manzanninsa a cikin wannan al'umma ta musulmi ko kuma al'ummar Larabawa. Kaga wannan cikar ni'ima kenan, domin Allah ta'ala ya halicci bayansa ne domin su yi domin su bauta masa. Allah ya halicci bayansa ne domin su bauta masa kuma da abin da ya shar'anta musu. To ba yadda za a yi bawa ya san abin da Allah yake so ya yarda da shi, ya kuma san abin da Allah baya so yake fushi da shi, har ma ya iya kaurace masa. Abin da Allah yake so kuma ya aikata, ba yadda za a yi bawa ya iya sanin wannan sai ta hanyar manzo, sai ta hanyar manzannin da Allah ya aiko. Da za a wakilta mutum da hankalinsa a ce ka yi amfani da kwakwalwarka ka tunano abin da za ka bauta wa Allah da shi, to bawa bai san yadda zai iya bauta wa Allah ba ta fuskar da ta cancanta, sai dai ya bauta masa ta fuskar da bata dace a bauta wa Allah da wannan fuskar ba. Inda za a wakilta 'yan adam da hankalinsu a ce kowa ya yi tunanin abin da ya kamata ya bauta wa Allah da shi, to ba inda za a yi 'yan adam su samu haɗuwa akan addini guda ɗaya. Kowa zai zo da irin nashi, sannan kuma ya ce nashi shine mai kyau. Wannan shine dalilin da ya sa shari'ar musulunci ta rufe ƙofar bid'a, ta kuma tsananta a kai, ta kuma tsananta game da aikata bid'a. Dan bid'a yana daga cikin aikinta ta kawo rabuwar kawuna na al'ummar musulmi. Kowa zai zo da irin nashi kuma ce shine abu ne mai kyau. Ce wannan ya fi nashi, wannan ya ce nashi ya fi, wancan ya ce nashi ya fi. Ba da za al'umma su samu haɗin kai sai sun dawo ƙarƙashin rumfar manzon nan guda ɗaya wanda Allah ta'ala ya aiko, wani shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe inda za a wakilta mu da kanmu a ce kowa ya je yi tunani me ya kamata ya bauta wa Allah da shi da kwakwalwarsa, ba yanda za a yi mu haɗu akan addini guda. Kuma rashin haɗuwar mu akan addini guda kuma zai kawo rashin ta'aruf tsakaninmu da kuma rashin ta'awun da sauran abubuwan da ake buƙata na manufofin addinin musulunci. Sannan kuma su Larabawa, dalilin da yasa aka aiko annabin a cikinsu, saboda mutane ne wanda suke da tsananin taurin kai wajen miƙa jayuwa ga wani al'amari wanda aka zo musu da shi wanda ba nasu ba. To sai ya kasance aiko manzon a cikinsu shine zai fi wato samar musu da damar karɓar abin da ya zo da shi, tunda a cikinsu yake, sun san shi, sun san ɗabi'unsu, sun san ɗabi'unsa. Kalli nasu ne ma, ɗan uwansu ne, amma kalli da suka yi ta tataɓurza da shi, aka yi ta kai goro ana kai wani, aka yi ta kai ruwa rana kafin a samu su karɓi ma addini. To ina ga a ce wani ne wanda ba na kabilar su ba. To kaga wannan yana nuna na farko muhimmancin wannan kabila ta Larabawa da kuma shi kansa harshen Larabci.
Da Allah ya zaɓi ya aiko annabin ƙarshe a cikin kabilar Larabawa, kuma wanda yake amfani da harshen Larabci, ya fi kowane harshe fasaha da balaga da kuma faɗi. Shi yasa Allah ya zaɓi ya aiko Alƙur'ani da wannan harshe na Larabci. Shi yasa shi kansa Larabcin, koyon Larabcin addini ne, don ba yadda za a yi ka iya addini yadda ya kamata ba tare da ka iya Larabci ba. Domin akwai ibadoji, manya-manyan ibadodi da suke da alaƙa da Larabci wanda ba ka iya raba su. Ita kanta ibadar tana da alaƙa da Larabci. Idan ka tashi za ka yi sallah, ba inda za a yi ka ce ka yi sallah da Hausa, ba inda za a yi. Da me za ka yi sallah? Sallah tun farkon ta har ƙarshe Larabci kake. Ba za ka zo ka yi kabbara ka ce Allah mai girma, ka fara ka godiya ta tabbata ga Allah, ba zai yi ba. Dole da Larabci za ka yi kabbara, Allahu akbar, ka karanta Fatiha da Larabci, tasbihi da Larabci, ka yi sallah. Wannan yana nuna ashe dole ka koyi Larabci. Ko yanzu ka musulunta baka iya Fatiha ba, ba za a ce ka je ka koya maka ita da harshen ka, ka je ka yi sallah da Fatiha da harshen ka. Sai dai a koya maka wasu zikiruruwa wanda za ka je ka yi amfani da su kafin ka iya karanta Fatiha. Zikiruruwa kuma da Larabci, tasbihi da tahmidi da hailala za a koya maka da kabbara, ka je ka karanta a matsayin Fatiha. Wannan shi ke nuna ashe dole musulmi ya koyi harshen Larabci. Shi yasa a lokacin Sayyidina Umar hana wa mutane, in yaji kana magana da yaren da ba Larabci ba, in dai ba bisa larura ba ne, sai ya hukunta ka. Hukunta mutum yake in yaji kana magana da yare wanda ba na Larabci ba kuma ba da larura ba. To mu kuma yanzu alfahari muke yi ka riƙa magana da wani yare wanda ba Larabci ba. Su kansu Larabawan, yanzu ka je Saudiya misali, ka ga ɗan Saudiya kai mishi Larabci, ko kallon ka ba zai yi ba, ko kallon arziki ba zai maka ba. Amma in mishi Ingilishi ka gani, kana mishi Ingilishi za ka ga ya taryo ka, yana ƙara kusanto ka, ko kai masa wani yare wanda yake ji. To kaga wannan babban kuskure ne. Shi yasa yana daga cikin illar da aka yi mana, kyamatar mana da harshen Larabci da kuma ƙoƙarin raba mu da wannan yaran, domin shi yaran kan kansa yana da alaƙa da addinin shi. Dole mu yi ƙoƙari mu san shi kuma mu iya shi gwargwadon hali. Shi yasa Allah ta'ala ya aiko wato wannan manzo mai daraja a cikin al'ummar Larabawa. Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, ya ce yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu. Wannan ita ce sifa ta biyu ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma sifa ta biyu ta wannan manzon da Allah ya ce ya aiko mana. Wannan ita ce sifarsa ta biyu, shine tilawa, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu. Kalmar at-tilawa shine zikrul kalimati ba'da al-kalimati ala nizamin muttasil, shine ambatan kalma bayan kalma akan wani tsari wanda ba tare da rabewa ba, shine tilawa. Lokacin da ka zo kana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wannan tilawa kake yi, saboda kana jera kalmomi ɗaya bayan ɗaya ba tare da yankewa ba ko ba tare da tsayawa ba. To wannan shi ake kira ne, shi ake kira tilawa da Larabci. Sannan asalin kalmar tilawa din ma'ananta al-ittiba, shine bi. Laraba suna cewa talahu, ma'anarsa tabi'ahu, ya bi shi. Amma abinda ake nufi wato da al'ayat kuma a nan da aka ce yatlu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu, ana nufin Alqur'ani, yana karanta musu Alqur'ani, yana karanta musu ayoyin Alqur'ani. To tilawar ayoyin Alqur'ani shine karanta ayoyin. Abinda ake nufi da tilawa ba Alqur'ani yana tafiya suna bin sa ba, a'a, karanta ayoyin Alqur'ani daki daki, yana karanta musu ayoyin Alqur'ani, yana koyar da su. Kuma dukkan mutumin da yake da basira game da usulubi na bayani na harshen Larabci yakan riski da zaran ya ɗauki Qur'ani yana karantawa, to zai riski mu'jiza da kuma balaga da fasaha da take cikin Alqur'ani. Kai ko da ma baka jin me kake cewa, in kana karanta Qur'ani zaka ji akwai wani abu na cewa wannan ba maganar mutum ba ne. Wannan yana nuna maka girman sha'anin Alqur'ani. Shi yasa Imam Al-Alusi yake cewa a cikin wannan aya, ko fi hadhihi al-jumla, a cikin wannan jumla da Allah ya ce yatlu alaihim ayatina, a cikin wannan jumla ya ce isharatun ila tariqi isbati nubuwwatihi alaihi salatu wassalam. Akwai ishara zuwa ga tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ana maka hannunka mai sanda ne dan a tabbatar maka da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace li anna tilawatal ummiyyi lil ayati al kharijati an tuqi al bashar bi'tibari balaghatiha wa ihtimaliha ala al ikhbar bil mughayyibati Wal masalih allati yantazimu biha amru al-ma'ad wal ma'ash aqwa dalilun ala nubuwwatihi. Yace domin karatun irin wannan alqur'anin daki daki, kuma ana karanta ayoyin da kana ji ka san sun fita daga mai, sun fita daga wato tunanin ɗan adam, ko kuma sun fi ƙarfin a ce wannan magana ce ta ɗan adam. Wannan na farko akwai nuna maka balaga ta alƙur'ani da kuma irin yadda alƙur'ani yake kunshe da labaru na gaibi, abubuwa da suke na gaibi, abubuwan da suka faru a baya wanda ba wanda ya san su, da kuma abubuwan da za su faru nan gaba wanda sai annabi Qur'ani ya faɗa kuma a sun faru kamar yadda alƙur'ani ya faɗa, da kuma abin da alƙur'ani yake kunshe da shi na wato maslahar rayuwar duniya da maslahar lahira, maslaha ta makomarka da maslaha ta rayuwarka ta duniya. A cikin wannan abin da annabi ya zo da shi a matsayinsa na ummiyi wanda yake ɗauke da waɗannan abubuwan, ce wannan aqwa dalilun ala nubuwwati, wannan mafi girman dalili ne akan annabtar wannan manzon. Abinda Alusi yake so ya nuna, kasancewar annabi ummiyi baya iya karantawa, baya iya rubutawa, amma kuma sai ya zo da alƙur'anin da yake ya fi ƙarfin ɗan adam, an ce ɗan adam ma in ya isa ya kawo irinsa ya kawo, ya kasa. Kuma ga abin da alƙur'ani yake ɗauke da shi na fasahar zance da balaga da mu'jizoji iri-iri da labaru na gaibi da abin da zai wato ɗora rayuwarka akan shirya ya kai ta zuwa ga maslahar rayuwa da kuma maslahar lahira. Kuma aka ce an samu wannan ƙur'ani a hannun mutumin da yake ummi. Wannan me ake so a nuna maka a nan? Wannan mutumin Allah ne ya aiko shi, da wahayi yake aiki. Ana sa a tabbatar maka da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka yi ta'abirin lafazin yatlu da fi'li mudari, yake ce li anna nuzul alqur'ani mustamir, saboda saukar alqur'ani abu ne da yake shudewa, yake ci gaba. Lokacin da annabi yake karanta musu shi yana karanta kuma yana ci gaba da sauka. Sannan kuma karatun alqur'ani da annabi yake yi a jere da juna mutawaliyatan, ya karanta ya sake karanta musu, wasu ayoyin su sauka a sake karanta musu, kuma a koyaushe aka karanta musu alkur'ani sai sun samu wani sabon hukunci ko kuma wata sabuwar mu'jiza da za ta bayyana ko wani abu da ya kama da haka. To wannan dalilin sai yasa aka yi ta'abirin sa da fi'ili mudari, sai aka ce yatlu, yana karanta musu, domin karantawa yake yi, ba wai ya karanta shi kenan an gama ba, ko kuma ya karanta shi kenan an gama. A'a, karanta musu yake yi kuma yana ci gaba da karanta musu. Sannan kuma wasu ayoyin suna sake sauka, kuma a koyaushe aka sake maimaita karatun ayoyin kuma sai an sake samun wasu abubuwa na mu'jizoji da balagogi da balaga a cikin wato ainihin ayoyin da za a karanta. Shi yasa aka yi ta'abirin sa da fi'il mudari. Sannan kuma ya halatta a fassara wato cewa waɗannan ayoyin abin da ake nufi da al-ayat, yatlu alaihim ayatina, mu ce dalailut tauhid wan nubuwwati wal ba's. Ayatina ma'ana ayoyi, dalilai da hujjoji da suke nuna kaɗaitantakar Ubangiji. Dan kalmar ayat tana iya ɗaukar wannan fassara, tana iya ɗaukar fassara abin da ake nufi da al-ayat shine dalilai da suke nuna kaɗaitantakar Ubangiji da kuma annabtar manzon Allah da kuma tabbatuwar tashin alkiyama. Sai zama tilawatuha, in mun ɗauke ta da wannan fassara, abin da ake nufi da tilawatuha ai at-tazkiru biha hatta yazdada al-mu'minuna imanan biha wa tasdiqan. Wato abin da ake nufi da tilawatuha shine a tunatar da su ita, at-tazkiru biha, a riƙa tunatar da su waɗannan ayoyin domin su ƙara samun gamsuwa da kuma ƙarfin imani a cikin zukatansu. Shi ma zai iya ɗaukar wannan ma'ana. Allah ta'ala ya ce yatlu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu, sai ce wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su. Wannan ita ce sifa ta uku ta wannan manzo da Allah ya turo mana. Wannan ita ce sifarsa ta uku. Sifarsa ta uku, wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake ku, ay wa yutahhirukum min ash-shirki wal akhlaq az-zamima, yana tsarkake ku daga shirka da kuma ɗabi'u wanda suke abin zargi. Domin zuciya idan ta haskaka da gaskiya, gaskiya ta haskaka zuciya, sannan ta ƙawatu, aka yi ma wannan zuciyar kwalliya da ɗabi'u da halaye na ƙwarai wanda suke abin yabo a musulunci, to zuciyar za ta ƙara ƙarfi. Idan ta yi ƙarfi, to za ta iya karɓar duk wani hukunci da ya zo, za ta iya karɓar duk wani hukunci, duk wani hukunci, duk wata haƙiƙa da za a bayyana mata, to zuciyar za ta iya karɓa. Shi yasa idan aka tsarkake zuciya daga dattin shirka, aka ƙawata ta, aka yi mata kwalliya da kyawawan ɗabi'u da halaye, aka cika ta da imani da tsoron Allah, to duk wani hukunci da zai zo, komai nauyinsa, komai ƙarfinsa, komai taurinsa, Zuciyar za ta iya karɓa kuma a guje ba tare da taraddudi ba. To wannan shi yasa Allah ta'ala ya ce wa yuzakkihim. Aikin wannan manzon shine kuma yana tsarkake su, domin sai an tsarkake zuciya daga wani sannan imani kan iya sauka. Shine at-tahliya qabla at-tahliya, a tsarkake zuciyar, a share mata datti, sannan a iya mata kwalliya da ado. Amma kana sanye da datti, ga dauda, ga wane ne, sai ka ɗauko farar shadda mai kyau ka ɗora ka sanya a sama. To kaga kana fitowa zaka ga wannan shaddar lalacewa za ta yi, domin da datti a jikinka, ga tabo, ga wane ne, ga bakin mai, ga kayan gyaran mota, sai ka sanyo farar shadda, kaga lalacewa za ta yi. Abu na farko da ya fara a yi mai a yi tahliya, a je a yi wanka, a yi tsafta, abin nan, sai a kawo kaya masu kyau a sa. To wannan shine saboda haka yana daga cikin aikin manzon ya tsarkake su, tsarkake musu zukata daga miyagun ɗabi'u da halayya da dattin shirka da kafirci da munafirci da sauransu. To sannan wa'incan ayoyin da aka karanta sai su samu muhalli. Shine Allah ta'ala ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Wannan ita ce sifa ta huɗu ta wannan manzo da Allah ya aiko mana. Sifarsa ta huɗu, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Sannan kuma yana koyar da ku, yana sanar da ku littafi da kuma hikima. Abinda ake nufi da alkitabu a nan shine alqur'ani. Da aka ce yana koyar da su, koyar da alqur'ani shine ta'limuhum bayanu ma yukhfa min ma'ani, ya koyar da su bayanin abin da ya koya na ma'anonin alqur'ani. Domin akwai abin da duk da su larabawa ne, amma in an faɗa ba sa iya fahimtar ma'anarsa ta shari'a. Dole sai a yi musu hatta ma'anar ma ta luga. Akwai lokacin da sai sun tambayi annabi me ake nufi da kalma kaza, sai annabi ya fassara musu. Shine ma'anar wa yu'allimuhum alkitab, ma'ana ya bayyana musu abin da ya buya na ma'anonin alqur'ani. Kenan sai mu fahimci a nan kalmar wa yu'allimuhum ba ita bace tilawar da aka ambata a baya, dan kar ka fahimci cewa an yi maimai. Babu maimai tsakanin yatlu alaikum ayatina da kuma wa yu'allimuhum alkitab, babu maimai. Can tilawar ayoyin karanta su, wannan kuma yu'allimuhum bayyana abubuwan da suka buya na mai na ma'anoni. Kenan can karanta alqur'ani da kuma bayaninsa, nan kuma bayyana wato fito da ilimi da kuma istinbatin hukunce-hukunce da suke ƙarƙashin wannan ainihin littafi. Allah ya ce wal hikima da kuma hikima. Hikima shine ma yasduru anhu sallallahu alaihi wasallam min al-aqwali wal af'al, abin da zai bijiro daga annabi na maganganu da ayyuka, allati ja'ala Allahu lin-nasi fiha uswatan hasana, wanda Allah ta'ala ya mai da su abin koyi ga mutane. Wannan shi ake kira hikima. Da haka hikima shine sunna, kamar da malamai suke fassara ta, sunnar annabi, abin da annabi ya zo da shi na sunnarsa, maganganunsa da ayyukansa da kuma tabbatarwarsa. Wasu malaman tafsiri suka ce an gabatar da jumlar wa yuzakkihim a nan ko kuma wa yuzakkikum a nan akan jumlar wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, akasin abin da ya faru a ayar da ta gabata wanda aka hakaito daga Annabi Ibrahim, wanda shi ya ce rabbana wa asfihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, sannan me wa yuzakkihim. Can sai da wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata ta gabata, sannan kalmar wa yuzakkihim ta biyo baya. Anan kuma sai da aka gabatar da wa yuzakkihim, amma arsalna fikum rasulan minhum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum, sannan aka ce wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Alai suka ce hikimar wannan saboda a nan muqabili na imtinani, nan goranta wa musulmi ake yi, bayyana musu ni'imar ake. Da haka sai aka gabatar da abin da tilawar take fa'idantarwa, wanda shine tazkiyatun nafs. Tilawar alqur'ani da fahimtar ma'anoninsa yana haifar da tsarkin zuciya. To sai aka gabatar da bayanin abin da karatun ilimin yake haifarwa kafin a yi bayanin ilimin. Me yasa? Ihtimaman biha wa ba'san laha, domin a nuna muhimmancin tsarkake zuciya da kuma zaburar da mutane akan ƙoƙarin tsarkake zuciya ta hanyar kwaɗitar da su akan bibiyar hanyoyin da zai sa su samu tsarkin zuciya, domin kuma a gaggauto musu da bisharar abin da zai faru. Domin abin da zai faru idan ka yi karatu shine mai zuciyarka ta tsarkaka. To kafin a yi maka bayanin karatun, bari a yi maka bayanin abin da karatun yake haifarwa. Kafin a yi maka bayanin karatun, to bari a yi maka bayanin roman karatun. An fahimta? Sai aka fara gabatar da taskiya, wanda taskiyar tana samuwa ne bayan an karanta Qur'ani a yi aiki da shi akan bayanin shi kansa karatu. Amma a can da aka fara gabatar da karatun kafin a yi bayanin taskiya, suka ce can an rattaba jumlolin ne gwargwadon afkuwarsu a bayyane.
Ilimi yakan fara zuwa, sannan mai taskiya ta zo daga baya. Shi yasa can Annabi Ibrahim roƙo yake, to tunda ko roƙo yake sai ya rattaba abin kamar yadda zai bayyana a zahirinsa. Annabin ya zo, idan ya zo to sai ya karantar da su. Idan ya karantar da su, ya zo biyo baya sai zukatansu su tsarkaka. Nan kuma so ake a goranta mana ni'imar. To tunda goranta mana, bari a ga a ba mu roman karatun kafin a mana bayani akan shi karatun. Sannan kuma akwai wani abu da za mu ƙara fahimta, shine Alƙur'ani yakan zo da wato sha'ani na canza salo. Idan an zo da aya da wata ibara kuma aka kawo ayar irinta, to kuma sai a canza salo dan a nuna cewa Alƙur'ani wato baya da kamfar kalmomi. Larabci larabci ne mai faɗi, da haka akwai tafannuni a ciki. Za a riƙa caccanza salo in an zo da wannan ibara, in an zo kuma da wata aya mai kamar wannan kuma sai a canza wani salo. Wannan Alƙur'ani yana da wannan gwaninta. Yace wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata. Yace wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Wannan ita ce sifa ta biyar ta wannan manzo da Allah ya aiko mana. Yace wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma domin ya sanar da ku abin da can da ba ku sani ba. Ai wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamunahu mimma la tariqa ila ma'rifatihi siwa al-wahyi, domin ya sanar da ku abin da ba ku sani ba, irin abin da ba ku da hanyar da za ku bi ku san shi ne ba ta hanyar wahayi ba. Duk iliminka da research ɗinka da wane ne da philosophy ɗinka da ba za ka iya gano wannan abin ba in dai ba wahayi ya bayyana maka shi. Da haka ya zo don ya bayyana muku abin da ba ku san da shi ba, kuma ba yadda za a yi ku san da shi in dai ba ta hanyar wahayi ba. Saboda haka yana daga cikin abin da ba su san da shi ba wanda annabi ya zo ya sanar da su shi, fuskokin istinbadi ƙarƙashin nasoshi. Annabi ne ya zo sanar da su wannan yadda za ka yi istinbadin hukunci ƙarƙashin nassin kaza da kaza, mun fahimci kaza. Daga cikin abin da Alƙur'ani ya zo musu da shi wanda ba su sani ba, labarun gaibi na al'ummomin da suka gabata a baya a tarihi da abubuwan da za su faru nan gaba. Daga cikin abubuwan da annabi ya zo musu da shi wanda ba yadda za a yi su iya saninsa in ba dan zuwan wannan annabin ba, kissoshin annabawa da yawa da suka gabata. Daga cikin abin da annabi ya zo musu da shi akwai tsarin zamantakewa, akwai tsarin siyasa. Larabawa a da ba su da tsari mai kyau na zamantakewa da iyali, sannan ba su da tsari mai kyau ta fuskar siyasa. Haka ba su da ba wani shugaba guda ɗaya da suke bi, kowa shugabansa shine shugaban kabilarsa. Da haka kowa kabilarsa, shugaban kabilar shine shugabanta. Da haka duk abin da ya ce ko mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne shi za a yi. Ba su da wani tsari na gaba gari na jagoranci ko shugabanci ko na irin wannan. Zuwan annabi duka ya koyar da su wannan da sauran abubuwa da yawa wanda hankalinsu ba zai iya hararo musu shi ba in ba don zuwan wannan annabin ba. Don haka da zuwan wannan annabin ne addinin musulunci ya zama cikakke. Kafin ma a rufe ƙofar annabta, addinin musulunci ya riga ya cika. Daga cikin babban abin da zuwan annabi ya koyar da duniya, ya koyar da al'ummar Larabawa, wato wanda can da ba su san shi ba, shine tsarin zamantakewa da iyali. Tsarin zamantakewa, abin da ake kira nizamul usra, tsarin zamantakewa da iyali. Domin wannan shine babban abin da yake inganta rayuwar ɗan adam. Idan ya adam suna son su samu wato ingantacciyar rayuwa, to dole sai su zama suna da kyakkyawan tsari na zamantakewa da iyalinsu. Domin daga nan ne ake tashin al'ummar da za ta zo nan gaba. A duk lokacin da yake akwai kyakkyawar fahimta tsakanin ma'aurata, miji da mata, to lokacin ne za su samu natsuwa, hankalinsu ya kwanta, su san me ya kamata su yi, ya ya kamata su tsara rayuwar 'ya'yansu, ya ya kamata su tsara rayuwar addininsu. Amma a duk lokacin da ya zama an samu tasgaro wajen tsarin zamantakewar iyali, to za ka ga neman abincin kama ba za ka iya yin shi cikin kwanciyar hankali ba. Yaranka za su tashi ba tarbiyya, dan matar gidan ba ta da natsuwa da kwanciyar hankalin da za ta iya tsayawa ta kula maka da yara yadda ya kamata. Mace wata halitta ce kamar wato kamar karau, kamar gilashi haka take, tana buƙatar kulawa, kamar kwai take, kuma ba ta buƙatar sanya ta cikin damuwa da bakin ciki. Mace ba ta da ƙarfin zuciya kamar irin na namiji. A duk lokacin da ta shiga cikin hali na damuwa, to komai nata lalacewa yake. Idan kana son ka ga matarka ta yi saurin tsufa, ko ta kwanjame, ko ta mokaɗe, to ka riƙa sa ta cikin damuwa da bakin ciki. Sai ka kawai ta tsufa da wuri, ga ta yarinya amma sai ka ga ta tsufa.
Ko ga ta fara furfura, ko ga ta fara mamokalewa da sauran abubuwa, ido ka rasa kanta. Amma idan kana son ka ga mace tana kyalli kamar zinari, tana hauhawa kamar damana ta ji ruwa, to sa ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, za a ganta cikin nishaɗi. A duk lokacin da mace take cikin damuwa da bakin ciki, ba za ta iya maka tuwo ya yi daɗi ba. Dankalin nan na banza idan ta dafa, wanda idan shi baya buƙatar sai a yi wani gyara na musamman, sai ka ga kana ce shi ka ji bai dahu ba, in ka ji ya ƙi daɗi. In ta yi abinci ba ya daɗi, ba ta iya kulawa da yara yadda ya kamata, ba za ta iya wanke maka kaya su fita yadda ya kamata ba. Sa'anin mu'amala na tsakaninka da ita na rayuwar aure, za ka ji ba ka jin daɗin mu'amala da ita. In dai har tana cikin damuwa da bakin ciki, ba yadda za a yi ka more ta ka ji daɗi. Hatta sha'anin kwanciya, saduwa da iyali, ba ka jin daɗin kusantanta. Yaran ka su tashi su tagayyara, ba abin da zai sa komai ya tafi daidai sai zama tana cikin natsuwa. Shi yasa ake buƙatar namiji ya ɗauki matakai wanda zai sa matarsa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ya ɗauki matakai, ko matakan suna nan, shari'a ta bayyana. Karanta rayuwar annabi da matansa ya ishe ka misali. Karanta rayuwar annabi da matansa ya ishe ka misali. Me yasa kaga Alqur'ani yana faɗa? Me yasa kaga Alqur'ani yana ƙoƙarin nuna, wato, me yasa Allah subhanahu wataala yake kin mace ta shiga cikin damuwa? Alqur'ani, a cikin Alqur'ani, idan kana bibiyar ayoyin Alqur'ani, zaka ga Ubangiji ƙoƙarin kwantarwa mace hankali yake. Allah ƙoƙarin kwantarwa mace ne hankali yake, kar ta samu damuwa. Idan muka ɗauki Suratul Qasas, mu ɗauki labarin mahaifiyar Annabi Musa, lokacin da take tsoron a yanka Annabi Musa, Allah ya ce ta sa shi ta jefa shi cikin teku. Haka ne? Ta jefa shi cikin teku, ta sa cikin akwati, ta jefa shi cikin teku. Da ta jefa shi cikin teku sai ta shiga damuwa. To Allah baya son ta shiga damuwa, sai ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wa la tahzan. Sai muka dawo da shi ga mahaifiyarsa dan ta samu kwanciyar hankali, kada ta yi bakin ciki. An fahimci wannan? Sannan mu ɗauki na biyu, matan annabi. Me yake ce musu sallallahu alaihi wasallam? Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka. Allah ta'ala yake cewa kana da damar ka jinkirtar da wanda ka so daga ciki. Turji man tasha'u wa tu'wi man tasha. Kana da damar kuma ka kwanta ɗakin wanda kake so. Wannan malamai suna fassara rabon kwana cewa annabi yana da damar ya raba kwana in ya ga dama, kuma ya kwana ɗakin wanda yake so. Wanda ka jinkirtar daga baya ka nemo ta kuma ka buƙaci ka kusance ta, duka wannan babu laifi. Da haka annabi shi ba ba shi tsarin rabon kwana irin namu ba. Yana da damar ya kwana ɗakin wannan, gobe ma ya sake kwana nan, ya zai can ya yi kwana biyu. Amma annabi saboda adalci rabon kwana yake yi. To sai annabi ya ce me Allah ya ce me yasa muka yi wannan hukuncin? Sai ya ce zalika adna an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna. Wannan shine abin da yafi kusa dan su samu kwanciyar hankali, kada su samu damuwa. Dan ba a san mata su shiga damuwa, dan kar su samu damuwa. In kin san Allah ya ba shi dama ya shiga inda yake so, kaga ba za ki damu ba. Amma in an tilasta shi ya rabon kwana sai kika ga ya shiga nan, za ki shiga damuwa, za ta shiga damuwa. To wannan damuwar ce Allah baya so. Baya son matan su shiga damuwa, matan annabi. Yace wannan shi yafi kusa dan su samu kwanciyar hankali, ku samu natsuwar idanuwa, kar su shiga bakin ciki. Nana Maryam lokacin da za ta haifi Annabi Isa, ta shiga damuwa ko ba ta shiga damuwa ba? Har take cewa ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Sai Allah ya ce fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Sai aka kira ta ƙarƙashin ta, aka ce kada ki ji bakin ciki, Allah ya sanya marmaron ruwa ƙarƙashin ki. Da haka aka ba ta mafita, hanyar da za ta bi ta fita daga cikin abin da take jin tsoro. Me yasa? Saboda Allah baya son ta samu damuwa. Ya ce Allah tahzani. Abu na farko da aka ba ta bishara da shi, kada ki ji bakin ciki, akwai mafita. Ita kanta mahaifiyar Annabi Isa ne, a mahaifiyar Annabi Musa, da farko Allah ce mata wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi, har zuwa ƙarshe ko sai ce wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Allah ya ce in ki sanya shi cikin akwati, ki jefa shi cikin teku. Sai Allah ya ce kada ki ji tsoro, kada ki ji bakin ciki, za mu dawo da shi gare ki, kuma za mu sanya shi cikin manzanni.
Wai me yasa Allah yake ɗaukar wannan? Akwai inda Allah ya ce kai namiji kar ka ji bakin ciki? Kaga mata ne Allah yake ta ƙoƙarin an yi kaza dan kar su samu damuwa, an yi kaza dan kar su ji bakin ciki. Domin mace damuwa kassara mata zuciya take, kassara mata rayuwa take, ta gayyara mata rayuwa take. Ba za ka iya moranta ba in tana cikin damuwa. Shi yasa daga cikin mafi girman abin da annabi ya zo da shi, wanda can al'umma ba su da shi, shine tsarin zamantakewa da iyali. Da haka sai mu yi ƙoƙari mu gyara tsarin zamantakewar mu da iyali. A yayin da ya kasance Larabawa kafin musulunci suna cikin tsananin jahilci da sukurkucewar zuciya da lalacewar tunani da miyagun aƙidu da suke ciki, sai Allah ya karrama su ta hanyar aiko musu da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya karanta musu ayoyin Allah, ya sanar da su abin da ba su sani ba. A lokacin ne aka samu wasu mazaje da suka fito ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu wanda suka zama abin buga misali a duniya ta fuskar aƙida lafiyayya, suka zama abin buga misali ta fuskar ɗabi'u da halaye na ƙwarai, suka zama abin buga misali ta fuskar adalci, suka zama abin buga misali ta hanyar gudanar da tsarin rayuwa da tsarin siyasa zamantakewa, tare da cewa suna da ɗabi'u da suka sha bambam a da, ga jayayya da faɗace-faɗace da gaba da ke da abin nan yaƙe-yaƙe da yake tsakaninsu, amma duk da haka suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan duka ya faru ne ƙarƙashin koyarwar wannan manzon. Amma kafin zuwan wannan manzon a cikin bata suke. Shi yasa ya ce wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, domin ya sanar da ku abin da can da ba ku sani ba. Wannan jumlar tana nuna mana ashe asalin ɗan adam jahili ne. Asalin ɗan adam ne? Jahili ne. Allah ta'ala ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fitar da ku daga cikin cikunan mahaifanku ba ku san komai ba, da jahilci aka haifi kowa. Sannan sai Allah ta'ala ya ce waja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida. Sai Allah ya sanya muku ji da gani, wato ji da gannai da kuma zukata. To sai Allah ya bayyana cewa waɗannan su ne hanyoyin da mutum yake bi ya samu idraki, da su ne ake riskar abubuwa. Ta hanyar ji da gani ne ake riskar abubuwa, ta hanyar zuciya ne ake kiyaye al'amura, ake kiyaye su, a haddace su, a kiyaye su a cikin zuciya. Da haka ido da kunne sha'aninsu su gani su ji. Ta hanyar gani zaka karanta, ta hanyar ji zaka ji wa'azi, zaka ji kaza. Zuciya kuma sai ta kiyaye abin da ta ji, sai gabai su yi aiki. Kaga wannan duka ya biyo bayan jahilci da kake da ka samu kanka a ciki. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa waja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idata la'allakum yashkurun. Allah ya yi musu haka domin su gode masa. Shi yasa Imam al-Alusi ya ce wa kana zahiru an yaqula, zahirin wannan jumlar kamata ya ce wa yu'allimukum al-kitaba wal hikmata wa ma lam takunu ta'lamun. Annabin ya zo da ya koya muku littafi da hikima da kuma abin da ba ku sani ba. Yace sai a shafe jumlar yu'allimukum ta biyu wadda aka kawo ta biyu, wa yu'allimukum, ya ce domin ya kasance li yakuna al-kalamu min atfi al-mufradi ala al-mufrad, domin bayani ya zama an yi adafin mufradi akan mufradi. Sai ce illa annahu qala, illa annahu ta'ala karrara al-fi'la, amma sai Allah ta'ala ya maimaita fi'ilin. Aka maimaita me? Allah ta'ala ya maimaita fi'ilin, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum al-kitaba wal hikmata, sai ce kuma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Aka sake maimaita fi'ilin, ya ce lidalalati ala annahu jinsun akhar, dan a nuna cewa wannan jumla ta ƙarshe wani jinsi ne na daban, ghairu musharikin lima qablahu aslan, bai da alaka da jumlar da ta gabata, domin shi menene taksisun ne ba'da ta'mim, can an yi ta'mimi nan kuma aka yi taksisi. Sannan kuma mubayyinun ne li kauni irsali sallallahu alaihi wasallam ni'matun azima, dan a bayyana cewa aiko manzon Allah ni'ima ce wadda take babba. Walaulahu lakana al-khalqu mutahayyirin fi amri dini, ba dan aiko wannan annabin ba da mutane sun kasance cikin dimuwa game da al'amuran addinin su, la yadruna ma za yasna'una, ba sa iya gane me ya kamata su yi. Amma aiko annabin ne ya yaye musu wannan haira din, ya yaye musu wannan damuwar, ya yaye musu wannan rudin, suka dawo cikin haske. Shi yasa Allah yake cewa littafi ne da muka saukar maka da shi dan ka fitar da mutane daga cikin duhai zuwa ga haske. Dan haka wannan ayar a cikin ta Allah yake cewa kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka yi muku ni'ima ta juya alƙibla, mun yi maka ni'imar juya alƙibla kamar yadda muka yi muku ni'ima ta aiko da manzo a cikin ku, yatlu alaikum ayatina, da yake karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, kuma yake tsarkake ku, wa yu'allimukum alkitaba, kuma yake sanar da ku littafin alqur'ani, wal hikmata, da kuma sunna, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma yana sanar da ku abin da can Da ba ku kasance kun sani ba. Sai ya ce fazkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ta'ala ya ce fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Anan Ubangiji ya umarci bayansa su yawaita ambatansa, da ya ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku, ku tuna ni sai in tuna ku. Kaga umarni ne Allah yake bawa bayansa su yawaita ambatansa kuma su yawaita gode masa, su gode masa, su yawaita tuna shi da ambatansa, su yawaita yi masa godiya akan abin da ya ni'imta su da shi na dangin ni'imomi iri-iri. Ya ce fazkuruni. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fazkuruni, wannan fi'lu amrin ne, a cikinsa akwai nunul wuqaya. Wannan ya'un din da aka ce fazkuruni maf'ul bihi ce, wawun ɗin nan da aka ce fazkuru ita ce kuma fa'ilin fi'ilin. Sai ya kasance jawabin fi'il, jawabu fi'ilin amri shine azkurkum, ma'ana ku tuna ni in tuna, ku ambace ni in ambace ku. Zikiru shay'i da larabci shine at-talaffuz bismihi, to wato lafazanta sunan abu, ambatan sunan abu shine zikiri. Sannan ana itlaqin wannan kalmar bi ma'ana istihdaruhu fi dhihni, wato halartu abu a cikin kwakwalwarka da tunaninka, shi ma ana kiransa zikiri. At-tazakkur, tunani, tintintini, kai tunani da zuciyarka, wanda shi ma yana amsa sunan zikiri. Sannan lafazanta sunan abin da harshenka, shi ma yana amsa sunan zikiri. Da haka shi azzikiru diddun nisyan ne, kishiya ne na mantuwa, kishiya ne na annisiyan. To ambatan bayi zuwa ga mahaliccinsa yana kasantuwa ne ta hanyoyi guda uku. Bayi sukan tuna mahaliccinsu su ambace shi ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, ambatan Allah da zuciya. Hanya ta biyu, ambatansa da harshe. Hanya ta uku, ambatansa da gaɓoɓi. Ka tuna Allah da zuciyarka, ka tuna sa da harshenka, sannan ka tuna sa da gaɓoɓinka. Tuna Allah da ambatansa da zuciya shine mutum ya yi tunani game da dalilai na wahadaniyar Ubangiji. Dalilai ga sunan barjak da Allah ya ajiye, fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Komai ka gani aya ce da take nuna kaɗaitakar Ubangiji. Da haka ka yi tunani da zuciyarka game da dalilai da suke nuna wato kaɗaitantakar zatin Ubangiji, da suke tabbatar da sifofi na Ubangiji. Sannan ka yi tunani da zuciyarka game da soyayyar Allah, san Allah a zuciyarka, girmama Allah a zuciyarka, komawa kana mai tuba ga Allah, jin tsoron Allah, dogaro ga Allah. Duka wannan ana wannan wato zikiri ne na zuciya, tunanin Allah ne a zuciya, ka tuna shi ka zama mai tawakkali gare shi. Sannan kuma da tunanin hukunce-hukuncensa, ka riƙa tuna dokokin Allah na abin da ya umarni da abin da ya hani dan ka kiyaye. Sannan mutum ya riƙa tuna sirrin Ubangiji a cikin halittarsa. Me yasa Allah ya kaza? Allah ya ce a cikin halittar ka ma akwai aya. Ka tsaya ka kalli halittar raƙumi, aya ce. Kalli yadda Allah yake fitar maka da abinci, aya ce. Ka yi nazari akan wannan. Don haka a cikin halittun Ubangiji subhanahu wataala akwai asrar da yawa wanda suke nuna kaɗaitakar Ubangiji. To tsayawa mutum ya yi irin wannan tunanin da zuciya shine abin da yake ƙarfafa imanin mutum ya kuma tsaftace masa zuciya. Idan mutum yana tunani da kwakwalwarsa game da wahadaniyar Ubangiji da ni'imarsa, me yasa yayi kaza, kuma gashi Allah shi ne yayi kaza yayi kaza, kana tuna matsayin Ubangiji, to wannan zai ƙara maka soyayyarsa. Ko nawa kake ƙara tuna ni'imarsa, wanda yakan ƙara maka soyayyar Ubangiji, yakan ƙara maka haibarsa da girmansa a cikin zuciya. Ka zama mai komawa zuwa gare shi, ka kasance mai tsoron azabarsa, mai dogara gare shi. To wannan shine ake kira wato ambaton Allah da zuciya. To dama asali a cikin abin da ya shafi zikiri shine zikirin zuciya, shine asali. Da Allah ya ce ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Yace a cikin jikin mutum akwai wata tsokar da in ta gyaru dukkan jikin mutum ya gyaru, in kuma tsokar ta lalace dukkanin jikin mutum ya lalace. Yace ku saurara ku ji, wannan tsokar ita ce zuciya. Dan haka wato abin da yake kai ya kawo game da kalmar azzikiru shine zikirin zuciya. A nan duk wani abu abin da ya shafi ambato yake kewayawa. Da zarar an rasa zikirin zuci, an rasa ambaton Allah da zuci, to sauran zikiruwa ma ba za su yi amfani ba. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi ba wa manzansa umarni ko kuma ya tashi masa hani, sai ya hane shi game da gafala akan zikirin zuciya. Yace wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu. Kada ka yi da'a ga wanda muka gafartar da zuciyarsa. Kaga sai bai ce Man aghfalna lisanahu, bai ce man aghfalna jawarihahu, sai ce man aghfalna qalbahu, wanda muka rafkanar da zuciyarsa an zikrina, game da ambaton. Haka zikirin zuci shine farko. Da zarar an rasa shi, to sauran azkar kin duka, mutumin da zai zo yana zikiri kawai, yana roƙe, kana kuna ciniki nan, sannan na hannunsa yana kwak kwak da carbi nan, kuna ciniki na wannan, yana yi jika wannan, jika kaza, jika kaza, kuma nan kwak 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 yana zikiri. Wannan ba zikiri ba ne, dan zuciya ba ta aiki. Da ko zuciya biyu gare shi, wa ma ja'alna li rajulin min qalbayni fi jawfi, ba wanda aka sa masa zuciya biyu a cikin jikinsa. To wanda ka samu kuna hira kuma nan yana wai zikiri yake, ban taɓa ganin irin wannan zikiri ba. Yana hira da kai kuma nan kana zikiri, ba zai yi ba. Dole sai da zuciya. Shine farko, sai zuciya ta an samu al-muwata'a, al-mawati'u bayna al-qalbi wal lisan. Ya samu muwata'a tsakanin zuci da harshe. Ba da za a yi zikirin harshe shi kadai ya amfani, babu muwata'a bayna al-qalbi. Zikirin a aikace bai amfani sai an samu muwata'a bayna al-qalbi wal lisan. Wannan shine kaidar zikiri. Zaka zikirin zuciya shine na farko. Sannan na biyu, ambaton Allah da harshe. Ana ambaton Allah da harshe. Ma'anar ambaton Allah da harshe shine ai a gode shi, ai a gode masa, ai masa tasbihi, alhamdulillah, subhanallah, a yabi Allah, a kambama shi, la ilaha illallah. Sannan a karanta littafinsa, shi ma zikiri ne na harshe. A ɗauki alƙur'ani a karanta tare da halarto girman Allah da jalalarsa a lokacin da ake ambatan nasa. Ba wai kana ambaton Allah ba sannan kuma a zuciyarka baka ba wani tuna Allah da girmama shi a zuciyarka. Wanda yake ambaton Allah yana rawa, yana zikiri, yana rawa, yana rawa, kaga ya za a yi a ce harshen sa yana faɗa, zuciyarsa ba zai yi ba. Da haka kana ambaton Allah cikin natsuwa, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, cikin natsuwa kana ambaton Allah, sannan kuma tare da halarto jalalar Ubangiji da girmansa, sannan da ambaton dukkanin wani kauli da zai kusantar da kai zuwa ga Allah, shi ma zikiri ne da harshe. Faɗar duk kalmar da za ta kusantar da kai zuwa ga Allah, in dai wannan kalmar za ta kusantar da kai zuwa ga Allah, ambaton ta zikiri ne. Shi yasa mafi girman zikiri shine la ilaha illallah. Afdalu zikr la ilaha illallah, wanda annabi ya faɗa. Mafi girman zikiri shine faɗin la ilaha illallah. Kaga wannan shi ma zikirul lisan ne, amma dole sai an samu muwata'a bainal qalbi wal lisan, samu alaƙa tsakanin zuciya da harshe. Sannan sai ambaton Allah da gabbai. Idan aka ce ambaton Allah da gabbai, shine ya kasance gabban mutum sun nutse, sun nitse a cikin ayyuka na ibada, sun nitse cikin aikata abin da Allah ya umarce su. Sannan gabban mutum su nisanci abin da Allah ya hane su. Domin a duk lokacin da ka aikata hakan, to ka shiga daga cikin masu da'a ga Allah. Gabban ka su aikata abin da Allah yake so, su nisanci abin da Allah baya so, to ka shiga daga cikin masu da'a. To a wannan lokacin ka kasance zakiran lillahi bi hadha fi'li, ka zama mai ambaton Allah, mai zikirin Allah da wannan aikin da ka aikata. Shi yasa a duk lokacin da kake aikata abin da Allah yake so da gaɓoɓinka, kake nisantar abin da Allah baya so, zikiri kake. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrillahi akbar. Yace ka tsayar da sallah. Yace domin sallah tana hani game da alfasha da munkari, kuma ambaton Allah shine mafi girma. Kaga sai Allah ya ce ka tsayar da sallah domin sallah tana hana alfasha. Kaga sallah aiki ne, aiki ne na ibada wanda mutum yake aikata da gaɓoɓinsa. Sai Allah ya ce to wannan sallar tana da tasiri wajen hana alfasha da munkari. Sannan ambaton Allah shine abin da yake mafi girma. Wannan kenan. Sannan kuma kasancewar sallah ta ƙunshi waɗannan zikirorin guda uku, shi yasa sai Allah ya kira ta da suna zikiri. Sallah ta ƙunshi ambaton Allah da zuciya, sallah ta ƙunshi ambaton Allah da harshe, akwai zikirin harshe. Sannan sallah ta ƙunshi ambaton Allah da gabbai, mutum yana ruku'i, yana sujuda da sauran abubuwa da ya shafi ayyukan sallah. To sai Allah a cikin Qur'ani sai ya kira sallah da suna zikiri. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. In an kira sallah ranar juma'a, to ku gaggawa zuwa ga zikirin da. Zikirin da yana ana nufin me? Sallar juma'a. Me yasa Allah ya kira sallah da suna zikiri? Saboda ta ƙunshi wayannan zikirorin guda uku da muka ambata. Ta ƙunshi zikirin zuci, zikirin harshe da kuma zikiri da wato ainihin gaɓoɓi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fazkuruni, lalle ku ambace ni. Sai ya ce me?
Azkurkum, sai in ambace ku. Wannan shine jawabin amr. Sannan a cikinsa akwai ma'anar mujazat, akwai ma'anar sakayya. Shi yasa aka zo da shi majzum, aka ce azkurkum, aka daure ra'un din, domin ma'anarsa ma'ana ce ta mujazat. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fazkuruni azkurkum, na akwai amal, akwai jaza, akwai amal wa jaza'u, akwai aiki da kuma sakamakon aiki. Aiki shine ma afada qawluhu ta'ala fazkuruni. Aiki shine abin da faɗin Allah ta'ala fazkuruni yake fa'idantarwa. Kaga nan aiki ake son kai, ka ambaci Allah, sai Allah ya ce mai azkurkum. Wannan shi yake fa'idantar da aljaza. Ma'ana idan kuka ambace ni, menene sakamakon ku? Shine ni ma in ambace ku. Sai zama ma'anarsa azkuruni bit ta'a, uzkuruni bit ta'a, ku tunatar da ku tuna ni ta hanyar yi min da'a, wal istijabatu lima amartukum bihi, wal istijabatu lima amartukum bihi, da kuma amsa kiran abin da na umarce ku da shi, wal bu'du amma nahaytukum an, wal bu'di amma nahaytukum an, da kuma nisantar abin da na hane ku game da shi. In kun yi haka, me zai biyo baya? Azkurkum bir ri'ayati wan nusra, ni kuma zan tuna ku ta hanyar kulawa da taimako da baku nasara, wa salahul ahwali fi dunya, da kuma inganta halayyar ku a duniya, wa bir rahmati wa jazili sawabi fil akhirah, da kuma rahama da kuma sakamako wanda yake mai tsoka a lahira. Kenan ambaton Allah da aka ce azzikiru shine kalmar azzikiru a cikin faɗin Allah ta'ala azkurkum, wato an yi amfani da ita ne cikin abin da zikirin zai bayar na sakamako, abin da zai rattabu bayan an yi zikirin na sakamako. Idan an yi zikirin, to me zai biyo baya? Shine mai sakamako wanda yake mai tsoka. Idan kuka ambace ni, zan ambace ku. Da Allah ta'ala ya ce fazkuruni, abin da ake nufi da shi uzkuru azmati wa jalali wa ni'ami alaikum, ku tuna girmana, zai iya ɗaukar wannan ma'anar, ku tuna girmana da jalalata da ni'imar da ne muku. Bi anna hadha tadhakkur huwa alladhi yab'asu ala istighraq al-wus'i fi al-aqwali wal a'mal allati tarda Allah. Domin yin wannan tunanin, tuna Allah da ambatansa da tuna ni'imarsa da girmansa, shine zai ba ku damar ku zage dantse wajen aikata ayyukan da Allah yake so da kuma faɗar abubuwan da Allah yake so. Shine ma'anar fazkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku. Mai littafin Almanar, Muhammad Rashid Rida, yake cewa hadhihi kalma, wannan kalmar da kuke gani da Allah ya ce fazkuruni azkurkum, ya ce min Allah ta'ala kabiratun jiddan, babbar magana ce, ba kar ka ɗauke ta a matsayin wani abu kankani. Muhammad Rashid Rida yake cewa wannan magana ko babbar magana ce. Yace ka annahu yaqulu innani u'amilukum bima ta'amaluna bihi, innani u'amilukum bima tu'amiluna bihi. Kamar Allah ta'ala yana ce mana ni fa ina mu'amalar ku ne da irin abin da kuke mu'amalar ta da shi, ina yi muku irin mu'amalar da kuke mini. Kamar haka Allah ta'ala yake gaya. Allah yana mu'amalar ka ne da irin yadda kai kake mu'amalar sa. Yace wa huwa rabbu wa nahnu al-abid, shi shine Ubangiji, mu kuma bayan sa ne. Wa huwa al-ghaniyyu anna wa nahnu al-fuqara, shi ya wadatu daga gare mu, mu ne al-fuqara ilayhi, mu ne muke da buƙata zuwa gare shi. Sai ce wa hadhihi afdaliyatu tarbiyatin min Allah li ibadihi, wannan shi wa hadhihi afdalu tarbiyatin min Allah li ibadihi, wannan shine mafi girman tarbiya daga Allah zuwa ga bayansa. Gwargwadon kulawa ga Allah, gwargwadon da zai kula da kai. Gwargwadon ambaton ga Allah, gwargwadon da zai ambace ka. Gwargwadon da kake tuna shi, gwargwadon da zai tuna ka. Iya bautarka, iya ibadarka da ƙoƙarin ibadarka da sauransu, gwargwadon sakamakonka. Kaga wannan ba ƙaramin magana bace. Yace izkuruhu, ya ce iza zakaruhu zakarahum bi ni'mati, zakarahum bi idamati ni'ami wal fadl. Idan sun tuna Allah suka ambace shi, to Allah zai tuna su ta hanyar dawar musu da ni'imarsa da falalarsa. Sai ce amma wa iza nasuhu nasiyahum wa aqabahum bi muqtada al-adl. Amma idan suka manta Allah, to Allah zai manta da su. Nasullaha fa nasiyahum, sun manta Allah, sai Allah ya manta da su. Haka idan suka manta Allah, to sai Allah ya manta da su. Wa aqabahum bi muqtada al-adl, sai ya musu uquba da gwargwadon adalcinsa, uquba da gwargwadon adalcinsa. Wannan kenan. Shi yasa ba a san bawa ya zama mai manta, kullum kana kana game da sha'anin Ubangiji. Wani da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada harshen kai gushe yana mai ɗanyatuwa da ambaton Allah. Ana son bawa ya kasance mai yawan zikiri. Shi yasa aka samu hadisai sun zo da yawa a cikin littattafai na sunna, musamman Bukhari da Muslim, da suke bayani akan muhimmancin zikiri da falalarsa. Daga ciki akwai hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, Wanda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah ta'ala yana cewa: "Ana inda zanni abdi, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu hina yazkuruni." Ni ina nan inda bawa na ya zace ni, inda kake zato na ina. Yace kuma Allah ta'ala ya ce kuma ni ina tare da bawa na a lokacin da ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. In ya ambace ni a ransa, ni ma zan ambace shi a raina. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Idan ya ambace ni a cikin wani taro, to ni ma kuma zan ambace shi a cikin taron da ya fi nashi alkhairi. In ji wa? In ji Allah. Ya ce wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. In ya kusance ni da ɗani ɗaya, to ni kuma zan kusance shi da zira'i ɗaya. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan ya kusance ni da zira'i ɗaya, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan kusance shi da ba'i, kamar ka buɗe hannuwanka biyu, shine ba. Wa in atani yamshi ataituhu harwala. Idan ya zo min yana tafiya, ni kuma zan zo masa da sassafa. Wannan mai Allah yake zai nuna? Allah yana mu'amalantar ka fiye da yadda kai kake mu'amalantar sa. Amma kai in ka ambace shi, shi kuma sai Allah ya ambace ka. In ka manta da shi, sai ya manta da kai. Ga hadisin Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri da kuma Abu Hurairah. Su biyun suka ce sun shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "La yaqudu qaumun yazkuruna Allah ta'ala illa hafatuhum al-malaika." Ba mutanen da za su zauna suna ambaton Allah face sai mala'iku sun zagaye su. Wa ghashiyatuhum rahma, sai rahma ta lulluɓe su. Wa nazalat alaihim sakina, sai natsuwa ta sauka a kansu. Wa zakarahum Allah fi man indahu, sai Allah ya ambace su da ɗai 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 a taron mala'ikun da suke fadarsa. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Kaga wannan yana nuna mana ne falalar zikiri, domin ta hanyar zikiri ne bawa yake ambaton ubangijinsa, shi kuma wannan shi zai sa kuma Ubangiji ya ambaci bawansa. Kaga wannan abu ne da yake da girman sha'ani. Sannan kuma abin da zaka fahimta a nan, wai sha'anin ba shi ba ne wai ka ambaci Allah dan ka kira kanka da suna zakiru, ka cika wayanka da carbi da wane ne, ka ce kai zakiru ne. Shin a lokacin da kai kake ambata Allah, shi Allah yana ambatan ka? Wannan shi ne da'awar ni ina son Allah. A lokacin da kai kake son Allah, shi Allah yana son ka? Wannan shi ne abin dubawa. Ka ambaci Allah ba shi ne abin dubawa ba. Za ka iya ambatan Allah da sigar da ba ita Allah ya ce ka ambace shi ba. Allah ba zai ambace ka, domin ibada tauqifiyya ce. Ba za ka yi abu ba, ba za ka yi zikiri ba sai da irin zikirin da Annabi ya karanta. Zikiri a zikirus sana'i wanda muke yi, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, baya zama zikiri na shari'a sai ya cika sharuɗa guda uku. Sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda uku. Na farko siga, na biyu kaifiya, na uku al-muwafiqu bayna al-qalbi wal lisan. Dole sai zikiri ya cika waɗannan sharuɗa guda uku. Zama sigar zikirin siga ce da shari'a ta zo da ita. La ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la hawla wala quwwata illa billah, da sauran azkar na shari'a. Suna nan barkat, zikiroruwa duk wanda kake so. Sigar zikirin ta zama ta dace da sigar zikirin da manzo Allah ya yi shi. Na biyu kaifiya, kaifiyar zikirin. Kaifiyar zikirin ya zama ya dace da kaifiyar shari'a. A lokacin da ka zo kai da'ira kana zikiri, kuna dukan ƙirji ko kuma kuna dukan mindili, ana jibgar mindili, ko kuma ana rawa ana zikiri, ana dukan ƙirji ana rawa. To wannan yana buƙatar dalili a shari'ance da ya nuna cewa ai haka. Idan ko ba a samu ba, to wannan ba sunansa zikiri ba, domin an rasa kaifiyar zikirin. Idan kuma an rasa sharaɗi, to abin da aka sanya sharaɗin domin shi babu shi. Domin sharaɗi shi ne abin da rashinsa yake lazumta mai rashin abin da aka sanya sharaɗin dan shi. Da haka wannan kaifiyar, da zarar an samu zikiri an yi shi da wata kaifiyar da shari'a ba ta zo da ita ba, to wannan zikirin baya amsa sunan zikiri. Da haka dole sai an yi zikirin da kaifiya. Yaya annabi yake zikiri? Sannan sai ke zikiri da wannan kaifiya. Na uku, al-mawati'u bayna al-qalbi wal lisan. Ya zama abin da kake faɗa da harshe yayi muwata'a da zuciyarka, abin da muka faɗa ɗazu. To kaga ashe wanda zai yi zikiri har zikirinsa ya karɓu, ya samu sakamako a kai, har Allah ya ambace shi, ashe yana buƙatar tsayawa ya natsu, ya san ma menene zikiri. Wanda zai zo yana zikiri, yana wani ma zaka ji kore Allah yake. Allah, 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 la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha, Allah, la ilaha illallah, Allah. Kaga Allah, Allah, hada ko korewa.
Ba daga manzon Allah ya sa ga sanan zaka zikiri ba ga sanan wani lokacin zikirin ma zaka ji kamar zagin Allah yake. Dole sai mutum ya nutsu, ya san me shari'a ta ce. Komai a shari'a ake, ba yadda kake so za ka bauta Allah, sai yadda shari'a ta ce. Dan haka kai kana son Allah, ba shi ba a nan gizo yake saka ba, Allah shi ya soka, shi ake buƙata. Ka ambaci Allah, ba a nan gizo yake saka ba, shi Allah ya ambace ka. To Allah ba zai ambace ka ba sai ka ambace shi da irin kaifiyar da ya tsara maka, ina wata fahimta, da irin sigar da ya tsara maka. Imam Nawawi yake cewa wa'lam anna fadilata dhikri ghayru munhasiratin fi at-tasbih wa at-tahlil wa at-tahmid wa at-takbir wa nahwu dhalik. Ka sani falalar zikiri ba wai ta takaita ba ne kadai a cikin tasbihi, tahlili, tahmidi, kabbara. Yace bal kullu amilin lillahi ta'ala bi ta'ati fa huwa zakirun lillah. Dukkan wanda yake yi wa Allah aiki da da'a, to shi ma mai zikiri yake yi wa Allah. Ba wai kawai sai faɗa da baki ba ne kadai zikiri. Duk wanda yake aikin da'a, yake aikin ibada, to zikiri yake. A duk lokacin da kake aikin ibada, to aikin da kake sunansa zikiri. Wannan shine abin da yake tabbatacce. Sannan a nan za mu fahimci wajibcin zikiri. Ashe zikiri wajibi ne. Mun fahimci cewa zikiri wajibi ne. Me yasa muka ce wajibi ne? Umarni Allah ya bayar cewa a yi zikiri, ta yi fazkuruni, ya ce kuma wal amru yaqtadi wujub. Wannan sananne ne a ka'ida ta usul. Da zarar umarni ya zo, yana nufin wajibci. Da haka a nan ya nuna cewa zikiri wajibi ne. Mutlaqu zikri wajibi, zikiri alal itlaq wajibi ne. Da haka wajibi ne akan kowanne musulmi dan adam ya kasance mai ambaton Allah. Kai a kowane majalisi da mutum zai zauna, mutum ya zo ya zauna a majalisi ya yi abin da zai iya tashi ba tare da ya ambaci Allah ba, ba tare da ya yi salati ga annabi ba, to sai wannan ya zame masa hasara, ya zame masa nadama a ranar alkiyama. Wannan da nasin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bawa an umarce shi da yin zikiri, sai dai zikiri din ya kasu kashi kashi. Akwai zikirin da yake farilla ne, akwai zikirin da yake wajibi ne, akwai zikirin da yake sunna ne, gwargwade da shari'a ta tsara. Amma shi dai mutlaquz zikiri din menene? Wajibi ne. Ka zama mai zikiri dole ne, sai dai zikirin ya karkasu in an shiga ciki gwargwadon da shari'a ta tsara, wanda zikiri ne na wajibi, wanda zikiri ne na sunna, wanda zikiri ne na mustahabbi da sauransu. To amma ba yanda za a yi bawa ya zauna baya zikiri, ya kama bakin sai kasance baya zikiri, sannan kuma ya kasance yana cikin bayan Allah na ƙwarai, ba zai yi ba. Da haka shi zikirin wajibi ne, bawa ya zama mai zikiri, mai ambaton Allah, wannan wajibi ne alal islam. Shi yasa Allah ta'ala ya bayar da umarni game da shi, ya ce fazkuruni, sai ce ne azkurkum, ku ambace ni, sai ce in ambace ku, sai ya ce washkuruni wala takfurun, sannan ku gode min kada ku butulce ni. Wannan jumla ma'tufa ce akan wadda ta gabata. Kalmar ishkuru fi'lu amrin ne daga shakara, ay qumu bi shukri, ku tsayi wajen yi mun godiya. Wannan lamun din ta ikhtisasi ce, washkuruni, ku yi godiyar ku gane ni ni kadai, lamun ikhtisas ake ce mata, kuma tana fa'idantar da ma'anar ikhlasi. Ma'ana ku yi ne, ku gode min ni tare da ikhlasi, tare da tsarkin niyya. Li ɗin nan amfanin kawo ta shine dan nuna zikirin ana son ka yi shi da ikhlasi, godiyar ana son ka yi ta da ikhlasi. Lafazin ashkuru da larabci, kamar da Imam Qurtubi ya faɗa, shine az-zuhur, bayyana abu. Yake cewa suna cewa dabba shakur idza zahara alaiha min as-samni fawqa ma tuta min al-urf. Idan kitsan dabba ta yi mai, ta yi kitse saboda abin da ake bata na abinci, sai a ce mata dabbatun shakur. An fahimta? Saboda abin da kake bata, kitsan da ta yi bai kai na abincin da kake bata. Kenan a ce mata dabbatun shakur. Kenan wannan ya nuna kalmar shakur shine az-zuhur, bayyanar abu. Amma haƙiƙaninsa urfanul ihsani wa izharu, bayyana ihsanin da aka yi maka da kuma mai yarda da ihsanin da kuma bayyana shi. Bisana'i alal muhsini, ta hanyar yaban wanda ya kyautata maka. Dan Laraba suna cewa shakara ko suna cewa shakara lahu, ya gode masa, duka ma'anarsa ne shakarahu ko shakara lahu, ko kamar da suke cewa nasahahu ko su ce nasaha lahu, ya yi masa nasiha. Kalma ashkur shi ma yana kasancewa ta waɗannan hanyoyi guda uku: bil lisani wa bil qalbi wa bil jawari. Shi yasa wani mai hikima yake cewa afadatkum an-na'ma minni salasatun yadi wa lisani wa damir muhajjaba. Yake cewa ni'imar da kuka yi ta fa'idantar muku da wasu abubuwa guda uku na godiya daga gare ni. Harshe, hannuna ya amfane ku, harshe na ya amfane ku, zuciya da take cikin ƙirji na ta amfane ku. Da haka ana yin godiya da abubuwa ne guda uku: zuciya da harshe da kuma gaɓoɓi. Yadda ake godiya da zuciya shine mutum ya yarda cewa da yarda da zuciyarsa, ya yarda har cikin zuciyarsa cewa Allah ya masa ni'ima, Kuma yarda cewa ni'imar daga Allah take shi kadai. Wannan zai sa ya kaunaci Allah, ya so shi. Saboda me? Saboda wannan ni'imar da ya masa. A hadisi Annabi yake cewa: "Ahibbullaha bima yarzuqukum bihi min ni'ami." Ku so Allah saboda abin da yake muku na ni'ima. Ku so Allah saboda abin da yake kosar da ku, yake jiyar da ku da shi na ni'imarsa. Domin shi bawa idan ya ji a zuciyarsa cewa wannan ni'imar Allah ne ya mun ita, to zai so Allah, zai kaunaci Allah. Domin zuciya an ɗabi'antar da ita akan san mai kyautata mata. A duk lokacin da kai da wannan matsayin da na samu, da wannan abin da na mallaka, da kaza da kaza da kaza, Allah ne ya yi mun shi, ba dubara ba, ba wayo na ba, Allah ne ya zaɓe ni ya mun, wannan zai sa ka so Allah. Domin zuciya an ɗabi'antar da ita akan son Allah, akan san mai kyautata mata. A duk lokacin da ka ji ba ka san Allah, to baka tuna ni'imar sa ba ne ba. Shi yasa ko da mutum ya yi maka ni'ima, zaka riƙa tuna shi, zaka ji kana san shi saboda ni'imar da ya maka. Barantana ni'imomin Allah wanda ba sa ƙididdiguwa. Sannan an godiyar Allah da harshe, ita kuma ana yin ta ta hanyar bayyana ni'imar, kuma bayyanawa ba irin ta alfahari ba, a bayyanawa irin ta godiya. Allah ya ce: "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." Ni'imar da Allah ya maka ka bayyana. Manzo Allah yake cewa: "Ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati la fakhr." Ni ne shugaban ɗan adam a ranar kiyama, ba alfahari ba. Daga ya halatta ka bayyana ni'imar da Allah ya maka, amma ba tare da alfahari ba. Sannan akwai bayyana ni'ima da ainihin gaɓoɓi. Dan adam yakan bayyana ko kuma yakan yi wa Allah godiya da gaɓoɓinsa akan ni'imar da Allah ya masa ta hanyar yi wa Allah da'a, ta hanyar aikata ayyukan da'a, ta hanyar sarrafa wannan ni'imar ta inda Allah ya yi umarni. Inda Allah ya ce a gudanar da wannan ni'imar, to ka gudanar da ita ta can. To wannan yakan bayyana godiyar mutum zuwa ga mahaliccinsa. In mutum ya yi haka, wannan yana daga cikin cewa bawa ya yi ma Allah mai godiya. Godiya da zuciya, godiya da harshe, sannan kuma godiya da gaɓoɓi. Allah ya ce: "Washkuru li", sai ce: "Wala takfurun." Jumla ta ƙarshe kenan. Wannan jumla ta "wala takfurun" ta zo ne dan ta yi ta'akidin jumlar da ta gabata. Ta'akidi ne na "washkuru li", sannan aka ce "wala takfurun". Asalin kalmar al-kufru a yaren Larabci shine as-sutru, as-sitru wa at-taghtiyatu wal juhud. Shine sitirce abu da lulluɓe shi da kuma jayayya da shi. Ana amfani da ita wajen nuna rashin imani, a nuna mutum ba ya da imani kwata-kwata. Amma idan za ta zo da wannan ma'anar, sai ta yi ta'addi da ba'u, sai a ce kafara billah. Idan aka ce kafara billahi, wanda ya nuna mai ya kafirce wa Allah, kafirci irin na rashin imani. An gane? Amma idan ta zo ba tare da wannan ba'un ɗin ba, to sai ya zama ma'anar ta kufranun ni'ima, butulcewa ni'imar Allah, ba kafirce masa ba ta fuskar imani, a butulcewa ni'imarsa. Sai a ce kafaran ni'imata, ai jahada, ya kafirce wa ni'imar Allah. Ko a ce kafaran mun'ima, ya kafirce wa wanda ya masa ni'ima, wanda shine Allah. Ma'ana ya kafirce wa ni'imar sa, bai fuskanci wannan ni'imar da godiya ba. Shi yasa butulci ta hanya uku yake zuwa. Akwai babban butulci wanda ake kiransa al-kufrul akbar, babban butulci wanda Allah zai maka ni'ima kace inna ma utituhu ala ilmin indi, wannan ni'imar Allah ya bani ita ne saboda ilimi na, kamar yadda Karuna ya gaya wa Allah. Wannan shine al-kufrul akbar, butulci na ni'ima mafi girma. Sannan akwai butulci nau'i na biyu, ɓoye ni'imar. Allah ya maka ni'ima ka ɓoye, Allah ya maka baiwa amma baka san asali ka ɓoye, shi ma wannan nau'i na biyu ne. Sannan akwai as-sukutu min shukrin ni'ima, yin shiru game da yi wa Allah godiya akan ni'ima. Allah ya maka ni'ima kuma ka bayyana, kowa ya san wani mai ni'ima ne, amma ba godiya a bakinka, ba godiya a zuciyarka, ba godiya a gaɓoɓinka, to shi ma wannan kufranun ni'ima ne. Ta wa'annan hanyoyin ake butulcewa Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: "Ishkuru li ma an'amtu bihi alaykum min durubi ni'am." Ku gode ma akan ni'imomin da ne muku na dangin ni'imomi. Bi an tasta'milu ni'ama fi ma khuliqat lakum, ta yadda za ku yi amfani da wannan ni'imar ta inda aka halicce ta dan wannan, ku gudanar da ni'imar yadda Allah yake so. Wa bi an tuti'uni fi sirri, Allah ya ce kuma ku yi min da'a a sirce, wal alan, da'a a sirce da bayyane, wannan yana nuna godiya. Sannan wa hazara min an tajhadu ihsani ilaykum, ina yi muku kashedu kada ku butulce ma kyautatawa da ne muku, wa ni'mati alaikum, kar ku butulce wa ni'imar da ne muku, fa uslibakum iyaha, in kun yi hakan zan ƙwace muku wannan ni'imar. Kamar haka Allah ta'ala yake faɗa. A nan sai a nuna maka haramcin kafircewa ni'imar Allah, haramcin butulci. Butulci haramun ne. Dan Allah ya ce: "Wala takfurun", kada ku butulce mini. Domin haka shi yasa idan Allah ya wa bawa ni'ima ya butulce, idan Allah ya wa bawa, wato, shi yasa Allah ta'ala yake son idan ya yi ma bawansa ni'ima, to ya bayyana wannan ni'imar, wanda Annabi ya ce: "Inna Allah yuhibbu an idza an'ama ala abdihi ni'matan an yura asara ni'matihi alayhi."
Allah yana son idan yi wa bawansa ni'ima a ga tasirin wannan ni'ima. Mu ɗauki ni'ima guda ɗaya mai misali da ita, sannan mu rufe. Mu ɗauki ni'ima ta ilimi. Idan Allah ya wa bawa ni'ima ta ilimi, to ana son ya bayyana wannan ni'imar ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine mai ala sulukihi huwa bi nafsi, cikin ɗabi'unka da halayyarka a ga tasirin wannan ilimin a cikin ɗabi'u da halaye, bi haisu yakuna ma'rufan bi ilmihi wa amalihi bihi, ta yadda za a san shi ta hanyar iliminsa da kuma aiki da iliminsa. A san shi da iliminsa da kuma aiki da ilimin. Wannan abu na farko kenan. To wannan gaba ta farko ta gode wa Allah. Gaba ta biyu, bi nashri ilmihi mastata'a, ya da wannan ilimin da Allah ya yi masa gwargwadon iko, sawa'un kana zalika ala wajhi al-umumi aw al-khusus, sawa'un ta fuskar umumi ko khususi. Bayyana ilimi ta fuskar am yadda kowa zai fa'idantu, ko bayyana ilimin ta fuskar khas, wasu ke bantattun mutane, wato ka same su ya zama kana kar ya zama dai ka ɓoye ilimin. Sannan abu na uku, an yad'u ila Allah ala basira, ya riƙa kiran mutane akan hujja, bi haythu innahu fi kulli majalin yumkinuhu an yatakallama fi da'wati ila Allah. Kowane fage ya samu, to yana da damar ya kira mutane zuwa ga Allah, zai kira su gwargwadon iko. Kai hatta majalisai, majalisul khassa, a kira ka walima, ka zo walima, in har kaga akwai yiwuwar ka dan wani abu na tunatarwa, to ya halatta kana iya yin wannan. To wannan yana daga cikin godiya ga ni'imar Allah ga wanda Allah ya bashi ilimi. To haka wanda Allah ya bashi matsayi ko ƙarfi ko dukiya ko mulki, to da gwargwadon irin wannan hanyoyin ake so yi wa Allah godiya akan wannan. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce in na yi muku ni'ima kuka gode zan ƙara muku, in na yi muku ni'ima kuka butulce to azaba mai tsanani tana nan tana jira. A nan sai Allah ya gabatar da umarni da zikiri akan umarni da godiya. Malamai suka ce me yasa? Suka ce domin zikiri shagaltuwa ne game da zatin Ubangiji, ita kuma godiya shagaltuwa ne game da ni'imarsa. To ana gabatar da shagaltuwa game da zatin Ubangiji akan shagaltuwa game da ni'imar Ubangiji. Ina ba ta fahimta. Shi yasa aka gabatar da zikiri. A lokacin da kake zikiri ka shagaltu da zatin Ubangiji, amma a lokacin da kake godiya ka shagaltu da ni'imar da Allah ya maka. Kaga shagaltuwa da zatin Allah kuma ya fi shagaltuwa da ni'imarsa. Shi yasa a nan sai Ubangiji ya tsoratar da wato bayansa, ya tsoratar da bayansa domin kada su fada irin abin da al'ummomin da suka gabata suka fada ciki, wanda Allah ya musu ni'ima suka butulce, da Allah ya ce kafarat bi an'amillah fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya musu ni'ima suka kafirce, suka butulce, to sai Allah ya dandana musu tufafi na yunwa da tsoro saboda abin da suka aikata na butulci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku, washkuruni wala takfurun, sannan ku yi godiya domin ni, wala takfurun, kada ku butulce mu. Wannan shine ƙarshen karatun yau. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma.